Saɓanin rahoton da ke cewa 'yan majalisu takwas na jam'iyyar PDP daga jihar Taraba da ke shirin komawa jam'iyyar APC don ƙwatar shugabancin majalisar, 'yan majalisun APC sun musanta zargin tsige kakakin. Rahoto na baya-bayan nan ya bayyana cewa shirin tsige kakakin majalisar da kuma mataimakinsa ya kammala ne a wata taron jigajigan jam'iyyar APC na ƙasa a makon da ta gabata. Da yake mai da martani, mamba na jam'iyyar APC Honorable Bashir Muhammad Bafe, mamba mai wakiltar mazaɓar Nguroje, ya ce a yanzu dai basu da masaniya akan wannan batun, kawai tunani ne na masu haddasa jita-jita. Bafe da ke kasancewa shugaban kwamitin watsa labarai na majalisa ya bayyana cewa shugabancin majalisar na tafiya ba tare da wata rarrabuwar kayi ba.
Ni ma na ga jaridu sun rubuta akan akwai yunkuri na tsige kakakin majalisa na jihar Taraba, wato Honorable Joseph Albasu Kunini. To ni dai da sani na, a iya sani na, ba inda aka yi mitin na cire shi, ba inda muka ce za mu tsige shi. A hasali ma an ce wai mu yan APC ne muna so mu haɗu da wasu a PDP mu tsige su. To wannan magana ce kawai wanda 'yan jarida ne wataƙila don suna son jaridan su yayi kasuwa suka sa aka yada a yanar gizo. Ni ma wani ya tura mini akan ga abin da yake yawo a social media. So wannan magana babu, ƙarya ce. A kakakin majalisar mu ba mu ce za mu tsige shi ba, ba inda aka yi mitin da kowa, ko a Jalingo ko a Abuja, ba inda aka yi mitin. Da muka yi a Abuja na jam'iyyar APC ne tsantsa, ba mutumin PDP, ba wanda ya ce zai zo ya shiga mitin na 'yan APC. Kuma ma hasali ma a sakatariya na ƙasa na jam'iyyarmu na APC a nan muka yi mitin. So a taron mu din kuma duka 'yan jam'iyyar APC ne aka kira, musamman masu zuwa da tsaki daga Taraba na jam'iyyar APC, su kadai aka kira. To ba wanda kuma ya kawo magana tsige kowa a wurin.
Mutane takwas da aka ce suna shirin komawa jam'iyyar APC sun haɗa da Mr. Pius Sabo, Wukari 1, Josiah John Aji, Wukari 2, Mark Hussaini Bako, Takum 2, Timothy Anderifun, Ussa, da Gambo Mai Kuɗi, Bali. Sauran su ne Charles Mai Jankai, Karim Lamido, Garba Ajiya, Takum, da Abel Peter, Diya, tsohon kakakin majalisa daga yankin Bamga wanda yake takun tsaka da gwamna Ishaku bayan tsige shi da aka yi a shekarar 2019. Abubakar Halidu, sashin Hausa na Voice of Arewa V.